To fa aka ce yanzu kallo ya koma Nijar. Wata tawaga ta musamman ta ƙasar Rasha ta sauka a ranar yau a cikin ƙasar tamu ta Nijar, inda ta sauka a cikin babban birnin wato Niamey. Wannan tawaga ce ta ƙasar Rasha wadda ta kawo ziyarar aiki a cikin ƙasar Nijar. Ta sauka a ranar yau le 28 juin 2025 fait au Niger, wato a Niamey. Za su yi babban zama na musamman a ranar yau wanda ya ƙunshi ministoci da za su zauna da waɗannan tawaga ta ƙasar Rasha a cikin ƙasar tamu ta Nijar, kamar yadda wannan takardar da kuke ganin ta fito a gabana nake karanta muku. Sannan kuma za a tattauna kan wasu abubuwa masu muhimmanci sosai a cikin ƙasar mu Nijar. Ya kama daga kiwo da noma da kasuwanci, wato business kenan, tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Rasha. Ba fa a nan ɗaya ne ba, akwai abubuwan da za a tattauna a kansu da dama masu muhimmanci, suna da yawa zaman da za su yi a ranar yau, wataƙila ma ana can ana wannan zaman. Wannan tawaga ce ta musamman da ta fito tun da ƙasar Rasha ta sauko har a cikin ƙasar mu Nijar domin tattaunawa kan abubuwan ci gaba. Ta wani ɓangaren kuma an ce har da minista a cikinsu, akwai kuma ministan mai kula da wuta na ƙasar Rasha, shi ma ya sauko a cikin Nijar, yana babban birnin Niamey a can yanzu wajen da nake za a yi harkoki na wuta. Abubuwa dai ne za a tattauna a kansu dai na ci gaban ƙasa duka baki ɗaya da wasu abubuwa waɗanda ni kanka yana ma ban ma san su ba, amma za a tattauna kan abubuwa masu muhimmanci. Yadda kaga irin wannan tawagar ta yi irin wannan sauka a cikin ƙasa, ka san da cewa akwai abubuwan da ya kamata a zauna da su a tattauna domin kuma a kawo gyara da kuma ci gaba a cikin ƙasar tamu ta Nijar. Menene ra'ayin kan wannan tawaga ta Rasha a cikin ƙasar Nijar? Allah ya samu dace. Muna so kowa ya samu ra'ayin shi a cikin commentaire. Mubarak Nijar Isa Masai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh al'umma, ina fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya, barkanku da wuni. Concernant matsala da take faruwa da 'yan uwanmu mazauna Libya da magabatanmu, wato ambassade na Libya a cikin garin Tripoli. Donc na ga bidiyon da suke yawo concernant bisa kai da wagga matsala, duk abun da ya dace shugaba ya yi, wannan ambassadeur kin na ga ya yi da shi da commissaire kin nan Abdulaziz. Donc wanga ni ma kira ne zani da matasanmu mu sani a duk duniya akwai aikin da an na ambassade, akwai aikin da ba na ambassade ba. Akwai kurakurai waɗanda nake gani cikin sauran laifuka wanda na cewa babu droit. Misali, in da ni da ɗan Nijar muna da matsala, ɗan Nijar ya kai ni ƙara wurin hukumar ƙasar da nake. Wannan ba gaskiya ba ne ba. Ina France, in ina da matsala da Nigerian, j'ai pas l'obligation d'aller voir ambassade dan saboda in yi porter plainte a kan shi. Amma irin ƙasashe irin Libya, me yasa ake son mutane su tai su kai ƙarar a ambassade a ɗauki mataki? Dan saboda ƙasashe ne waɗanda babu doka, babu incin ɗan adam irin ƙasashen da mu a yanzu muke rayuwa a ciki. Duk wanda zai yi magana in ba ya zamna a Libya ba ya san rayuwar da mutane suke yi da irin rayuwar da su Libyawa ɗin suke yi a cikin ƙasar Libya, ba zai fahimci wannan abun ba. Kuma wallahi summa tallahi Allah ya gani, je fais en sorte que matasan nan wannan zage-zage ɗin da suke yi su bari, su bari, su bari. Wanda ake maganan ma karan kan Habib Mikiya, duk duniya TikTok ba wanda yake tsoron ma ya shigo live ɗin shi irina. Parce que ni in na zo da zagi da komi da waɗansu daga cikin suke yi, yaran sarwa suke yi daga cikinsu, haka nake shiga cikinsu in gaya musu, in ce musu abin da suke yi akwai kurakurai, su yi magana ta hankali, su a saurare su da sauransu. Mais très malheureusement sai na ji mutane na cewa a waɗannan yaran ne nake za su nuna a gurguje dai. Wanda duk ya min wannan zargin na bar shi da Allah, kafa billahi shahida. Wannan ce nan. Waɗannan magana kuma akan mataki wanda Libya an kasa koko renouvelan wannan doka da an kai bisa kai da matsala ta zage-zagen nan, wallahi muna amanna da ita. Don saboda ni nan j'étais très victime par rapport à ce genre de situation. Yaro baka mishi ko baka mishi ko bai kafe kai zagi uwar ka zagin da ko arne ba za a mashi ba, tout simplement parce qu'ils sont en Libye. Moi, je suis très fier de cette mina ce mishi position wanda autorité na Nigerian suka ɗauka a Libye. Mai wani abun da nishi ba su yi magana da shi ba.
Ka zo mutum yana magana bisa live ɗin shi, kai a restaurant shi, ka je kana posting. Est-ce que ça c'est autorisé bisa kai da doka? Ɗaya. Na biyu, est-ce que su mutanen da suke tunanin su ils sont au-dessus des autres, est-ce que an nuna musu cewa le Niger est égaux et égal? Moi, je constate pas comment bana nan constater autorité libyen da suke. Il y a des gens qui vont dire: ouais, toi t'es pas là, ça te regarde? Non, non, ça me regarde. Parce que akwai kannai na uwa ɗaya uba ɗaya, akwai kannan uwata, akwai ƴan uwana, akwai abokanai na, akwai wani, donc ça nous concerne. Yau wannan matakin da muka biyo muka goya ma shi wannan yaron Mikiya baya, ko shi Muhammadu ne Mikiya yi ma irin wanga abun ya sa Laraba sun ka ɗauke shi, on va constater kuma za mu nuna ma shi Mikiya kuskuren shi. Mais est-ce que shi Muhammadu yana sauraron mutane da Mikiya ke sauraron mutane? Gaba gare ku ne ku manya, an ka ce muku ana kiran Muhammadu bai ɗauka. Ni karan kaina so nawa ne Muhammadu zai zakuwa yayi ƙarya a kaina, in kira shi in ce mishi magana ba ma yin bisa zo mu yi magana. Kai ne za ka yi magana akan ƙasarka. Vous, les autorités, notamment monsieur le commissaire, je sais que vous connaissez les droits mille fois, des milliers de fois mieux que moi. Est-ce que ce que Mohamed est en train de faire en Libye, est-ce que ça c'est normal? Donc, dan Allah, dan Annabi, matasan nan ku kuma da waɗanda na ga kuna ta kai ambassade kuna baran shi, non, c'est pas votre égal. Yadda kuka san vous avez l'obligation de faire le respect à Tchiani, haka vous avez l'obligation de faire le respect à l'ambassadeur. Dan saboda ubanku ne na ɗaya, shugabanku ne, kuma shine number one, Nigerian number one a Libya. Vous avez l'obligation, dole ku ne ku yi mishi biyayya kuma dole ne ku girmama shi. Ba daidai ba ne ba ku zaka kuna buɗe live kuna yi mishi bare, kuna mishi croix. Ambassadeur ba Habibu ba ne ba, ba na Salam ba ne ba, Musa na Faransa ba ne ba. Ambassadeur il est là, État ce ta kawo shi. S'il y a un problème, restez, vous avez des hauts conseils, kuna da haut conseil, ku je ku kai ma haut conseil, ku je ku gaya musu abin da kuke tunani in gaskiya ne ko mene ne. Amma ba ta yiwa kana can cikin Mazara, kana Misrata ko kana Bangazi, ba ka san abin da an kai ba, kawai ka zaka kai baran ambassadeur akan banza hakan ga. Mun kun sha baran mu wannan kamar ba bai ba mu damu ba. Mais nos autorités actuellement actives wanda rashin gaskiyar su bai bayyana gare mu ba, ba daidai ba ne ba ku zaka kuna baran su, kuna gaya musu maganar banza. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa ga matsala tun ta zo ƙarshe. Assalamu alaikum.
Ku yi min partagen wannan bidiyo, musamman matasa namu na Niger. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Allah ya saka ma ma'aikatan safara da alkhairi ga baki ɗayansu, abin da ya kama tun daga mai gida har zuwa kwamsar har zuwa ƙasa ga baki ɗaya, kai har zuwa da mai hukumar ƙofa. Dukkansu muna musu fatan alkhairi, abin da sun kai mun ji daɗi. Haka ake buƙatar jagorori su dinga yi. In ɓaraka ta taso su tashi su ɗinke bakin. Wanga abu da kun kai kun yi daidai, kun yi daidai. Allah ya saka muku da alkhairi. Idan ana samun irin wanga, to rigima da wasu abubuwan suka rage cikin al'umma. Saboda duk yayin da manya suke da tsayawa su yi ma matasa magana, su yi ma 'yan ƙasar su magana, su nuna musu daidai, su nuna musu ba daidai ba, su nuna musu hanyar gaskiya, su nuna musu hanyar rashin gaskiya a barka. Wannan abun ya yi kyau sosai. Sannan kuma musamman ga baki ɗayanmu, musamman kuma duk waɗanda abubuwan suka faru aka je aka yi waɗannan abubuwan, muna fatan Allah ya kare mu nan gaba, kuma Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mana mutuncin mu. Sannan kuma ba zan gushe ba sai na jinjina ma da kan shi ma Alhaji Hayyi, Allah saka mishi da alkhairi. Mikiya, Allah ya saka da alkhairi. Malam Muhammadu, Allah ya saka da alkhairi. Tunda abubuwa sun faru kuma kun zo kun nuna cewa wannan abun ya riga wuce, kuma kun nuna ƴan uwantaka tsakaninku wadda ya kamata a fito a jinjina muku. Allah ya saka da alkhairi. Domin mu dama burinmu shine a samu kwanciyar hankali, a samu haɗin kai. Wagga media in ba mu yi amfani da ita ba, mun ka taimaki junanmu ko muka taimaki ƴan uwanmu ko muka yi kanmu wani abun da zai kasancewa gobe idan muka je aka nuna mu aka ce wannan yayi abu kaza mu ji daɗi, ba a ce wannan yayi abu kaza ba mu ji kunya ko mu ji nauyi. Muna fatan Allah ya kare mu da wannan. Muna fatan Allah duk wani mai media ya kasance ya dinga tunani duk abin da za shi, ya dinga tunanin abin da za shi domin dan gobe. Duk abin da wani mutum zai yi duniyar ga, wallahi wani lokaci ne mai wucewa. Yau mutane da yawa sun yi abubuwan sun wuce. Mu ma da muka zo muke nan muna magana ga wata muna ganin ma wayan ba za mu ɗauke ta muhimmin ga media ba, ba za mu ɗauke ta mu ce komai ba. Kenan komai lokaci gare shi. To mu yi amfani da lokacin da Allah ya ba mu, mu yi abin da sun ka dace, saboda ko gobe an tana da mu a sa muna albarka.
Yau ni kiran kaina bana ma kaina fatan in zo in yi wani abu wanda yau duniyar ga gobe in tai wani wuri a nuna ni a ce ni na ni abu kaza in ji nauyi. Ina fatan har in gama midiya kada irin wannan abun ya kasance a gare ni, kuma kada ya kasance akan kowa, kuma Allah ya kare mutane, Allah ya kare mu gabaki ɗaya, Allah ya sa mu gama duniya lafiya, Allah kuma ya tsare mu, tsare mana mutuncin mu, Allah ya kare mana ƙasar mu, Allah ya ɗaukaka mana ƙasar mu, shugabannin masu albarka Allah ya taimake su, Allah ya ba su ikon cimma burin gyaran ƙasar mu ta Nijar da sun ƙasa gaba. Sannan kuma jagororinmu na nan Libya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ba ku ikon shayo kan duk wata baraka da za ta tasowa, Allah ya ba ku ikon yi ma duk wani ɗan ƙasar Nijar adalci, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Assalamu alaikum. Wai kun sa abin da yake ban mamaki ma ni a rayuwar gansu ta TikTok ɗin gama. Mutanen da suke cikin TikTok ɗin ga in ne za ka kawo wani abu na kirki, wani abu wanda tashi a tashi a taimaki al'umma, a tashi a kama, ai kira ban murya, wani taimako, wani abu wanda za a yi cikin harkar limana da mutunci. Na rantsi da Allah wa billahi lazin Allah, al'umma mu na TikTok ba sa kama, ba ruwansu da wannan. Amma ka ɗauko wani sharri wanda za a zauwa a baje kolin cin mutunci, a baje kolin walaƙaitar da mutane, to lokacin nan mu mun iya wannan. To ni abin da yake ba mamaki, shin wannan baje kolin na cin mutunci na walaƙaitar da al'umma da ake iya yi, wai da Allah me yasa ba za a iya baje kolin nan wajen yin wani abun da ya danganci ci gaban ƙasa, wanda wani abu na wanda ake so a taru a zo a haɗa kai a yi shi wanda zai kawo ƙasa gaba? Me yasa ba za mu taru mu irin wannan ba? Amma duk yayin da aka ce wata ƴar hayaniya ta tashi, to lokacin nan mu ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ce duk wanda ke kan midiya abin da yake kwarewa shine irin hayaniya. Abin da yake ban mamaki, a ce kawai hayaniya ce muka iya. In ka duba ha gani yau a ce ga wani abu ya tashi wanda ake so a kawo wani canji ko wani taimako ko wani abin ga, za ka isko al'umma kaɗan kaɗan suke yi. Amma in aka ce maka ga wani abu wanda za a tuwa a baje kolin cin mutunci da zage-zage, wallahi za ka isko kowa ya iya wannan, kowa ƙwararre na wajen wannan. Amma za ka shiga shafin mutum ka duba ka gani, ba wani abun da ya to ya kawo wanda zai yi ƙoƙari ya ga cewa a'a ga abun da zan yi wanda yake zai yi kaza zai yi kaza. A'a, idan kana so ka ga mutum tacewa da ƙwarewa, to wurin cin mutunci ko wajen wani abu, wannan kuma baya da wani amfani da bai taimako mu yau bai taimako mu gobe. Idan muna so mu ƙware, mu ƙware wajen yin abubuwan da za su kai mu gaba. Amma a ce yau in an ce wata hayaniya ta faru ga 'yan Nijar, na rantsi da Allah masu buɗe lahif sun yi adadin mutum ɗaruruwa, sai ka rasa ma gidan za ka shiga. Amma na rantsi da Allah an ce muku ba wani tashin hankali, ba wani abu na rashin gaskiya ko rashin cin mutunci ko wani abu, na rantsi da Allah sai ka yi neman ma ina za ka tsaya ka isko abin da aka samu wurin za a wata hira mai mana sai ka rasa. Daga nan abin da zai ragewa wurin 'yan gidajen da waɗanda suke da 'yan mata haka masu zuwa suna hira 'yan mata, sai ka isko su ɗiya za su rage su kan TikTok. In dai ba wani abu na cin mutunci da wani walaƙaici ko na zage-zage ko na cin mutunci, to za ka isko adadin ma'aikata na cikin TikTok ya ragu na 'yan Nijar. Amma duk yayin da an ka ce akwai wani abu na rigima na tashin hankali na wane da wane, ko wane yayi abu kunya, ko wane yayi rashin gaskiya, ko wane yayi kaza, ko wane yayi kaza, to lokacin nan fa kowa lokacin nan ilimin shi ina shi. Me zai sa ilimin mu su kasance babu inda muke da ilimi illa mu zo mu yi wani abu na rashin gaskiya ko mu zo mu kama a ta hayaniya ko ta rigima? Duk yayin da wani abu ya tashi na rigima, ƙoƙarin ake a gyara a kashe, ba ƙoƙarin ake a tada jijiyoyin wuya ba, ko kuma ya zamanto cewa mu idan wani abu ya to na ci gaba nan na ya kamata a ce mun tashi, mun yi tashin gaba ɗaya ko ina ka duba gaskiya ana magana. Amma sai ya zo abun ci gaba sai ka ji an ce mu dai muna baya gare ku an huce, mu dai muna baya gare ku an huce. Amma aka ce wani abu na zagi a wannan wuri ba na baya gare ka, ni zan yi da kai da ni zan shiga gaba. Kai, Allah ka tuha mana asiri, Allah ka sa mu dace. Ku yi fartajin wannan bidiyon ɗan uwana, nagode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah kare mana ƙasar mu, Allah kare mana shugaban mu, Allah kare mana gabaki ɗaya al'ummar ƙasar mu, Allah ya kare mana mutuncin mu, ya kare mana addinin mu, kuma Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Shugabannin mu da suke cikin ƙasar Libya, Allah ya saka musu da alkhairi, bisa kai da abubuwan da mun ga sun ɗauko kwanan ga gaskiya, sun ɗauko aiki garan garan. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.